Tofa turkashi! Hakika a daren jiya al'ummar ƙasar Iran dai sun kwana cikin zulumi, kafatanin al'ummar musulman duniya ma baki ɗaya. Duba ga irin shirye-shiryen da ƙasar Amurka ta yi a daren jiya na cewa za ta farmaki ƙasar Iran ɗin, Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ɗin dai a shirye take da ganin dukkan wani farmaki, domin ta ce za ta mai da martani cikin gaggawa. Amma dai a yanzu haka ma iya cewa Allah ya taƙaita, Allah ya kawo ƙarshen Amurkan, domin sun kasa kawo wannan farmaki a daren jiyan wanda suka yi alkawarin kawowa. A yanzu haka dai al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari, rikicin na Jamhuriyar Musulunci da ƙasar ta Amurka wanda ake kan ci gaba da yin sa a halin yanzu. Sato kasa tatsi tare da zazzafan martani na ci gaba da wakana ɓangarorin biyu, ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amurkan. Amma dai irin su Alice Waga sun kwana cikin zulumi tare da addu'o'i na musamman, kamar yadda ya bayyana a cikin wasu jawabai nasa. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Barkanmu da safiya, ya kwanan fargaba a gun masu fargaba, ya kuma kwanan addu'a. Jiya da na tabbatar da cewa dubun dubatan al'ummar musulmi ne da faɗin duniya ga baki ɗaya wanda suka kwana ba su yi bacci ba, wasu kuma suka kwana suna addu'a. Kai wasu ƙasashen ma fitowa suka yi suna zanga-zangar ba su yadda ƙasar Amerika ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari ba. Amma kun san Ali Suwaga me yayi? Wallahi addu'a ta ne na yi bacci na kuma hankali na a kwance. Saboda na riga na san da cewa babu yanda za a yi makaho ya yi faɗa da mai ido. Babu yanda za a yi makaho ya yi faɗa da mai ido. Kun san wasu waye makafin? Ai jiya ƙasar Amerika makahuwa ta koma. Babu shirin da bata yi ba jiya, babu jiragen yaƙi na ruwa da na sama wanda bata yi amfani da su ba jiya, babu ƙasashen munafukan musulman nan da bata yi amfani da su wajen shiryawa da kai wa Jamhuriyar Musulunci hari ba. Babu irin makamin da ba a yi amfani da shi a ƙasar mamaya da sauran maƙotan nan fa domin a samu lagon da za a kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a jiya da dare. Wallahi ba samu dama ba. Kuma wallahi sai da na rantse da Allah na ce wallahi ba za su kai harin nan ba. Wallahi ba su kai harin nan ba. Duk wannan ƙasashen da za ku ji suna faɗan cewa ba da yawon bakin mu ba, mu ba mu yadda ba, mu kaza kaza, su Turkiya ne, su Qatar ne, su sauran ƙasashen ne. Wallahi duk duniya a yanzu, duk duniya a yanzu babu ƙasar da suke so su ga an ce babu ita irin Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta sani. To jiya sun gama amfanin su sai suka koma makafi. Duk wani na tauraron dan adam da za su harba leƙo musu Jamhuriyar Musulunci babu shi, an riga an lalata shi. Duk wani damawar tauraron dan adam suka fi ji da shi shine na Elon Musk nan. To tun shekaran jiya aka lalata shi, kuma sun fito da sabon dabaru, sabon dabaru na technology na tauraron dan adam su samu su leka su samu sotop ɗin da za su kai hari, babu. Amma kun san wani abu? Ita kuma Jamhuriyar Musulunci kar take kallon su, saboda sun yi su lalata mata tauraron dan adam, ta abin ya gagara. Kuma duk wani shirya suke yi suna tana kallon su. Kuma wallahi jiya da sun kuskura sun kai, ni addu'a ma ne su kai harin, addu'a ne su kai harin. Da sun kuskura sun kai hari jiya, wai ya billahi, ai da ƙarshen su ya zo. Wallahi da mun ga yadda ake bambama ƙasashe, da mun ga yadda ake bambama sojoji, da mun ga yadda ake bambama manya-manyan ƙasashe. Wallahi ko Rasha bata sa hannu ba, duk da sun fito sun yi magana, ko China bata sa hannu ba, duk da sun fito sun yi magana, wallahi hare-haren jiya har cikin gidan kai, har gidan shugaban ƙasa sai an kai, har Asurop, har Asurop na gidan shugaban ƙasar American, wallahi a jiya sai an kai masa hari. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa, Jamhuriyar Musulunci fa, Allah ne yake tsaye da ta, ba wani ɗan adam ba, ba ta fa dogara da kowa fa. Duk wani technology da kuke kallon su a Rasha da China fa, na duk nasu na Fulani fa akan nata. Ai sun ga alama, ai su koma su sake shiri. Ita din Allah ya riga ya gina ta ne, dole dole sai sun yi biyayya fa. Kuma duk wannan ƙasashen musulman su Turkiya da Sina da za ku yi suna magana cewa ba da yawon mu ba, ba da kaza, ba da kaza ba, wallahi ƙarfin su aka fi, ƙarfin su aka fi. Sun tabbatar da cewa idan aka yi din su ne za ta shafa, kuma ba za su sha da daɗi ba, saboda su din za a yi amfani. In kuma san akai Jamhuriyar Musulunci ƙasar ne, su suke gaba akan ƙasar mamaya, akan ƙasar Amerika. Babu yanda za a yi makaho ne ya faɗa da mai ido, babu. To Jamhuriyar Musulunci ta maida su makafi ne a jiya, ta maida su makafi, ta nuna musu cewa ba su da komai, ba su da makaman faɗa, ba su da komai, ba su da technology. Kun san abin da Abbas Raji ya fito jiya yana faɗa? Cewa yayi da aka zo ana tambaye sa cewa baka ganin yanda ƙasar America ta sako ku gaba tana ƙoƙarin kai ku ƙasa, me suka yi? Suka ce ai su ba sa tunanin wannan, su jira suke a kai musu, su dai ba za su kai ba.
Amma suna jira a kawo musu. Suka ce kuma ba kowane makami za su yi amfani, yadda suna dubin dubatan makamin da ba su fito da shi ba fa. Suka ce ba za su yi amfani da kowanne ba, amma suna da ballistic missile. Ballistic missile ya isa ya je gidan kowa. Abin da ya ce gidan kowa, gidan kowa fa. Kana nufin irin su American da sauran duk ƙasashen da aka yi amfani da su. Ta ce ya ce yana da ballistic missile da zai tura shi ya je gidan kowa, ba fa garin ƙasar kowa ba, gidan kowa. Abin da ya faɗa kenan, kuma hankalinsa a kwance. Wallahi mu je mu sha shayi, mu ci gaba da addu'a kawai. Wallahi jamhuriyar musuluncin jamhuriyar musulunci ce, ko ka ki ko ka so, sai dai mu ta mata addu'a, Ubangiji Allah sa ta ci gaba da kera su. Suna nan suna shirye-shiryen, babu lagon ne. An lalata tauraron dan adam ɗinsu wanda suke ji da shi ɗin ma an lalata shi, ita kuma nace yana nan a tsaye. Babu yanda za a yi makafi su yi faɗa da mai ido. Ya aka yi wannan mai idon ya zama mai ido ne? Saboda ya riƙe Allah, ya riƙe manzan Allah, kuma ya riƙe Alkur'ani, kuma ya riƙe Ahlul Baiti. Shi yasa sai Allah maida su makafi, shi kuma Allah maida shi mai ido. Yau an wayi gari ba su da technology, ba su da nukiliyan, ba su da jiragen yaƙin, ba su da komai. Sun je sun ga a cikin yau ya kwana suka yi suna zagaye jamhuriyar musulunci, jiragen saman su kwana suka yi, amma su bi ta sararin samaniyar jamhuriyar musulunci abin ya gagara. Su bi ta sararin samaniyanta abin ya gagare ta. Kwana suka yi da wannan manya-manyan jiragen nasu, manya-manyan jiragen nasu da suke ji da shi, kwana suka yi suna zagaye ta. Su kuskura su bi ta sararin samaniyan, wallahi sai an sauko shi, kowane irin jirgi ne. Kuma suka zama makafi, ba sa maganinta, ita ta riga ta ɓace.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya tsare mu, ya kuma kawo mana ƙarshen makircin Yahuda wannan akan wannan rikici da kuma farmaki da suke shirin kai wa jamhuriyar musuluncin ta ƙasar Iran ɗin. Masu sauraro, bayanai dai da dama sun gabata a jiya, wanda a daren jiya ake saran cewar ƙasar Amurkan za ta farmaki ƙasar Iran ɗin cikin zulumi. Dai an kwana cikin wannan zulumi da kuma takaici tare da tunanin yadda harin zai kasance. Sai dai ƙasar Amurkan ƙarƙashin jagorancin Donald Trump ɗin sun gaza kawo wannan farmaki a daren jiya. Hakan ta sa al'umma na ta tofa albarkacin bakin su, kamar yadda kuka ji Ali Swaga ya magantu tare da jefa ayat tambaya akan al'amarin: shin ƙasar Amurka sun tsorata da ƙasar Iran ɗin ne, ko kuma a'a, wani tanadi ne, wani shirye-shirye ne suka sake shiri domin yin sa, ko kuma a'a, ganin ƙasashen Rasha da kuma China sun yi alkawarin mara wa ƙasar Iran ɗin baya, hakan ta jawo Donald Trump ya haƙura ya karaya, ko kuma akwai wani dalilai masu ƙarfi da suka jawo hakan ta kasance ba a yi wannan hari ba, duk da ƙasar Iran ɗin ta kwana cikin shiri, ta kuma bayar da umarnin cewar za ta ƙaddamar da harin ta ƙasar Amurkan idan har ƙasar Amurkan ta kawo musu farmaki, kuma wannan hari za su kai shi ne ba wai sansanin sojojinsa a ƙasashe daban-daban ba, a ƙasar Amurkan kai tsaye za su nufata domin farmakarta, kamar yadda bayanan suka fita. To muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kuma kawo mana ƙarshen ƙasar Amurkan da ma dukkan makircin makirai da suke shirya wa ƙasashenmu na al'umman musulmi. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare.